Wasu hawan jini yana kashe su saboda babu da talauci, fatara, rashin tsaro. Kuma wannan abu biyu ne wanda ya kawo wannan tun farkon ita wannan gwamnati da shi shugaba Bola Tinubu, tun ran da aka rantsar da shi ya cire tallafi akan man fetur. Abinda Allah ya bamu, amma ba mu cancanci a tallafa mana ba. Rayuwar ta yi tsada, ga rashin tsaro, ga zulumi. So abinda muke gani kawai cikin manyan birane, abinda aka ɗauka sai dai a gina tituna. Ga talauci ya ma mutane yawa yanzu. Ba a cewa wannan abun an yi maganin shi, domin komi yana iya faruwa. Yanzu ba da daɗewa ba, a general, retired general, wanda mutum kamin ka zama general shekarun da za a yi investment har ka kai wannan matsayin, a ce an zo an kashe shi kamar an kashe wani ordinary person, kuma ba abin da ya faru. To kaga babu wanda yake da wani ƙwarin gwiwa cewa shi kanshi is safe. Gazawa irin ta wannan gwamnatin APC, ina tabbatar ma duk wanda aka zaɓa ko aka ba shi muƙami, wa'anda suka zaɓe su ba su ma da hanyar da za su gan su ko su yi laying complaint ɗinsu ko su nemi wata alfarma. To ni ban san wace irin dimokuraɗiyya ake ba. Na tabbatar gwamna Dikko Radda baya alfahari da shigowar Mustapha Inuwa APC, don disaster ce. Yanzu nan tun da na zo, albarkacin ya bar ADC, mutane ke ta shigowa. To kuma in baka manta ba, gwamna Dikko Radda ya sha faɗi a tarurrukansa, yana cewa wasu ma ko rumfarsu ba su iya ci, ai da shi yake. So far so good, kowa ya san dai halin da ƙasar nan take ciki da yanda ita jam'iyya mai mulki ta yi ta kawo tarnaƙi, take son ma ta kashe adawar gabaki ɗaya. So hitowar da aka yi, jam'iyyun ba shakka sun taka rawa, ba ma ko 'yar ƙarama ba.
Kana ganin ko kuma kana da ƙwarin gwiwar cewar jam'iyyar ka za ta kai ga gaci kenan?
Da yardar Allah. Ai shi duk inda ake dimokuraɗiyya a duniya, na farko ana judging jam'iyya mai mulki akan abubuwa da suka yi, shine ke ba al'umma ƙwarin gwiwa su hito su ba da goyon baya. Kowa ya sani muna da matsaloli wanda duk wanda ka gani ƙasar nan yanzu in ya kwanta ya ga gobe ya kai, sai ya ƙara gode ma Allah. Wasu hawan jini yana kashe su saboda babu da talauci, fatara, rashin tsaro. Kuma wannan abu biyu ne wanda ya kawo wannan tun farkon ita wannan gwamnati da shi shugaba Bola Tinubu, tun ran da aka rantsar da shi ya cire tallafi akan man fetur. Abinda Allah ya bamu, amma ba mu cancanci a tallafa mana ba. Yanzu akwai ƙasashe, saboda wannan yaƙin da ake da Iran ya sa suna ba da tallafi akan man fetur, amma mu a'a. Har ma yanzu an ba mu notice nan da January ma za a ida cire tallafi akan wutar lantarki. Wannan shine na ɗaya. Kuma yanda aka yi floating naira, abinda black market naira lokacin to dollar yana wajen 700, yanzu 1,400 da wani abu. Rayuwar ta yi tsada, ga rashin tsaro, ga zulumi. So abinda muke gani kawai cikin manyan birane, abinda aka ɗauka sai dai a gina tituna. Ga talauci ya ma mutane yawa yanzu. Coastal road ɗin da aka gwamnatin tarayya take gina na ciki, ba na farko ba provision na budget. An zo an fidda kuɗi tiriliyan 15 ana gina wata hanya, kowa zai bi hanya. Yanzu wannan hanyar da ba a yi ita ta ƙara jawo bana duk Lagos aka samu ambaliyar ruwa. Shekara ta uku ba a yi budget ba a federal government, duk babu budget implementation. To ya za a yi talauci ba zai yawa ba?
To kamar mu nan jihar Katsina, ka yi maganar talauci ne da rashin tsaro.
Ba ka ganin ita gwamnatin jiha na iya bakin ƙoƙarin magance wannan matsaloli wanda ake ganin kuma an samu sauƙi wasu ɓangarorin?
Well, to shi wannan tsaro, harkar tsaro, mu abin da muke gani sauƙin sai dai a ce daga Allah ne, kuma babu, ba a cewa wannan abun an yi maganin shi, domin komi yana iya faruwa. Yanzu ba da daɗewa ba, a general, retired general, wanda mutum kamin ka zama general shekarun da za a yi investment har ka kai wannan matsayin, a ce an zo an kashe shi kamar an kashe wani ordinary person, kuma ba abin da ya faru. To kaga babu wanda yake da wani ƙwarin gwiwa cewa shi kanshi is safe. Yanzu ko babban birnin tarayya Abuja da kake, ba inda ko kwanan nan ba da daɗewa ba an kashe colonel cikin garin Abuja. Nan ma ana cewa duk da bandits ɗin da Boko Haram sun shiga. To haka za mu yi ta rayuwa kullum cikin zulumi. Tattalin arziki yanzu kai a rana yanzu ka sha man 20,000 ma nan Katsina, duka kwana nawa zai ƙare maka?
Ƙananan hukumomin da kake wa takara, Batsari, Safana, Ɗan Musa, a maganar matsalar tsaron nan, kamar mahukunta na maganar sasanci da al'umma suka yi da wannan 'yan bindiga an samu sauƙi. Baka kalli wannan sauƙin ba?
Well, kamar yadda nake ce maka, wani abu ne idan aka kai ai wani law of nature ne, abin ne ya kai ƙarshe. Abin nan kashe-kashen da aka yi ta yi. So ai dole wani lokaci abun ya ɗan lafa, amma mutanen da ko an ce an yi sasanci, makamai na hannun mutane suna walwala. In ka wuce manyan garuruwa ka shiga daji za ka ga suna, I mean, ka shiga wasu garuruwa za ka gansu da bindigoginsu. So ai ba a cewa an samu sauƙi, kuma wannan aiki ne na mahukunta da kowa ya ji tsoron Allah. Wannan abun dai da ake ta hauka a kan shi, masu son tara dukiya, duka mutuwa za a yi a bar shi. Amma mutum abu yake so dai, mutum ma bai iya yin komin satar da mutum zai bai iya yin arzikin Aminu Ɗantata, shi ma ya mutu.
To wasu suna ganin kamar kuna amfani da matsalolin nan da ƙasa ke fuskanta da jiha, wasu ma sai a ce saboda adawa kuna ƙirƙira kuna faɗi don ku kauda hankalin talakawa don su goya wa jam'iyyar ku baya.
To shi a democracy wa ya ce adawa illa ne? Ai ba illa ba ne. Shi ne ma ainihin in babu opposition a democracy ai ba dimokuraɗiyya ba ne. Ko ya za a yi an ga gazawa kuma ba za a faɗi ba. Yanzu kai ina tabbatar ma wanda in ba mutum ya yarda da Allah ba ya matsa ma Allah, sai dai ka riƙa shaye-shaye kamin ka zauna lafiya a Najeriya, don bala'in ya yi yawa. Da wane za ka ji na tattalin arziki? Yara da yawa, manyan birane, mutane ba su iya biyan haya, ba su iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yansu, rayuwar ba sauƙi. Gashi nan sai faɗa muke da junanmu, halin da ake ciki. To shine za a ce ana jin daɗi? Wa me ya kawo adawa? Wannan ai reality ne.
To kai
Yanzu ko kai shekarun da na san ka ba, ai ba haka kake ba.
To me ya ƙarfafa maka gwiwa tsayawa wannan takara?
To ai da ka tsaya kullum ku yi ta kushe abu, kuma ku zo ku ba da taku gudunmawa. Muna son mu dawo ma siyasa martabarta, yanda ta jama'a, ta al'umma. Amma gazawa irin ta wannan gwamnatin APC, ina tabbatar ma duk wanda aka zaɓa ko aka ba shi muƙami, wa'anda suka zaɓe su ba su ma da hanyar da za su gansu ko su yi laying complaint ɗinsu ko su nemi wata alfarma. To ni ban san wace irin dimokuraɗiyya ake ba. Kamar yanda Dr. Hakim Baba Ahmed ya ce a wata hirar shi, yana cewa to da dai tunda ba a son a yi adawa ma, da shi kanshi president ɗin ma kaki ya sa ya zo ma ya yi mulkin. Ai ban taɓa ganin inda adawa ta zama illa ba. Kuma shi ba ana ce ma shi shugaban ƙasa ba, su mabiyan shi na kiran shi master strategist. To ka taɓa ganin ɗan siyasar da ke gudun zaɓe ko adawa? Shi kanshi wannan ai evidence ne na cewa an san ba a shuka alheri ba. In ka shuka alheri, menene ba za ka abun nan? Yanzu mu lokacin da ma aka yi PDP, mu mun yi PDP lokacin akwai arzikin ma ana zaune lafiya. Yanzu talauci gashi ma an karya mu, ba mu noma. Yanzu ko ni nan last year na yi noman dankali a Ɗan Musa.
Na gama komi, shanu suka zo sun hi 1000 duka wannan ƙananan hukumomin namu, federal constituency namu, duk wanda ya wannan noman haka a zo aka cinye komai, kuma ba abin da ya faru, ba ma wanda isa a yi mai magana, ba ma wani tunanin wani abu.
To wannan jam'iyya ta ADC da kake takara, akwai rikice-rikice cikinta wanda har ta kai ga wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar, har da wanda ake wa kirari jagoran adawa, Dr. Mustapha Inuwa, wanda ɗan yankin ka ne, ya fita daga jam'iyyar ADC ya koma jam'iyya mai mulki. Ba ka ganin hakan zai kawo muku naƙasu ga harkar wannan tafiya, ga nasarar da kuke nema?
To gaskiya ban cika son magana kan personalities ba, musamman shi Mustapha Inuwa, saboda tsakanin da Allah abubuwan da ya yi ya tabbatar ma mutane cewa siyasa yana yi don kanshi ne, kuma abu ne a lokacin retirement ɗin shi ya zo. Na tabbatar gwamna Dikko Radda baya alfahari da shigowar Mustapha Inuwa APC, don disaster ce. Yanzu nan tun da na zo, albarkacin ya bar ADC, mutane ke ta shigowa. To kuma in baka manta ba, gwamna Dikko Radda ya sha faɗi a tarurrukansa yana cewa wasu ma ko rumfarsu ba su iya ci, ai da shi yake. To wanda bai iya cin rumfar shi a dimokuraɗiyya, to menene abun ka damu kanka don ya tafi ya je? Ni shi ya san duk mun sani, duk wanda ke gwamna, ai na yi kwamishina, yana hulɗa da 'yan adawa, dama can tare yake da APC, aiki yake ma APC, adadin ne ya zo ƙarshe. Shi ne kuma kowa ya sani. Mu abin da dai muke kira ga talakawa su fahimci ma wane irin mutum ne. Mutum ne yanzu daga 2023 ina jin ya yi jam'iyya da ƙungiyoyi sun fi 10. Mutumin nan ya zo, to yanzu ya za a yi zagin da yake ma shi His Excellency Dikko Radda cewa babu tsaro, babu kaza, an saci kuɗi, an yi mene. To kuɗin da aka sata maidowa aka yi yanzu da ya canza ra'ayin shi? Duk zage-zagen da ya kan shugaba Bola Tinubu ya janye su ne ko me ya faru? Wallahi ni ranar da aka ce Mustapha Inuwa ya bar ADC, ranar cikin murna na kwana, domin na san annoba ta banmu. Ya za a yanzu ko yara ne, kai kullum komi is about kai kanka, an yi mana kaza, an yi kaza. Yanzu ka je duk ƙaramar hukumar mutum da aka dawo mulkin dimokuraɗiyya 1999 to date, ba wanda ya riƙe muƙamai na gwamnati kamar Mustapha Inuwa. Ina tabbatar maka na yi challenging nashi ya zo mu shiga Ɗan Musa ya nuna mana project na miliyan 10 da ya kawo magarin. Ni kwamishina ne kawai na 'yan watanni, na shekaru 3 da 'yan watanni, amma ni kowa ya san abin da na kawo magarin. Ai ni garinmu ne. Na san ciwon garin, na san ciwon ƙaramar hukumar, amma shi babu anything, komai is about himself, shi kanshi kanshi, too selfish.
To kusan bayanan da ya yi na fita wannan jam'iyya, kamar ba a yi zaɓukan fidda gwani ba yadda hukumar zaɓe ta ayyana, wato zaɓukan 'yan takara, wanda yana ganin ko da jam'iyyar ta ci zaɓen ma kotu za ta iya ta ƙwace saboda ba a bi ƙa'ida ba. Ba ka ganin wannan kamar dalili ne, ko ba ku hangi wannan dalilin ba?
Shi masanin shari'a ne, ya duba tsarin mulki na jam'iyya. Shi yasa wasu ake ta mutum yana nuna ya je ya duba tsarin mulkin jam'iyyu, musamman ita ADC, ya ga me aka faɗa game da wannan. Shi dan dai ba a bashi ba. To amma mutum baƙin jini kamar Goodluck Jonathan, ya za a yi a ci zaɓe da Mustapha?
To amma an ka tuna kuma gwamnatocin ba iya jagoranta a ci zaɓe ko?
Shi kullum maƙalewa yake. Ya maƙale ma marigayi Yar'adua.
Akwai kai kanka ana zargin kamar wannan takara da ka samu, akwai wanda da aka shi aka zaɓa wannan takara, daga baya kawai aka ji sunan ka ɓulla. Me za ka ce?
Mustapha Inuwa ya rubuta sunan wancan, duk 'yan takarkarin nan shi ya rubuta sunayensu. To kai da kake cewa an rubuta sunayen wasu kana complain, kai ka rubuta fa, amma kai yanzu dan ba a rubuta naka sunan ba kai kana kushe mutane. Ai kowa ya san baka haɗa Ahmed Babba Kaita da Mustapha Inuwa. Nagartan ma ba ɗaya ba ce ba, ba a taɓa a dai wannan ƙarnin wanda ya je National Assembly Aka ga dividends na democracy kamar Ahmed Babba Kaita. Ka duba charisma ɗin Ahmed, ka duba ko sigar da Allah ya mashi, kyakkyawan mutum. Ko last week mun je wajen Amaechi, yana cewa wai mu muka mun bar Mustapha Inuwa, ya tabbatar mai ba inda bai je ba. Ya ga mutane, ya je nan ya ce kaza, ya je nan ya ce kaza. Haka ake yi? Wa zai ma in haka ake siyasa, to wa zai yi ta? Kai baka da aƙida ɗaya, kawai is about yourself, kai me zaka samu?
Menene saƙonka ƙarshe ga mutanenka na Ɗan Musa Safana Batsari?
To, ni shawarar da nike ba mutanenmu, su jarraba ni, su duba cancanta. My records are there. A riƙa zaɓen mutanen kirki a kowane zaɓe. Kuma ina tabbatar maka, duk wanda suka yi producing Ahmed Babba Kaita, Allah ya ma iyayensa albarka. Na rantse maka har ga Allah, babu wani abin da Mustapha Inuwa ya kai ma ƙaramar hukumar shi. Ni ko bari in baka abubuwa uku wanda ne ma jihata wannan 'yar shekara 3n da ne as commissioner. Ba ni kaɗai ba na yi commissioner daga Ɗan Musa, yanzu ma haka akwai wani. Ba wanda ya ma ƙaramar hukuma ya kai mata abubuwa na ci gaba kamar ni. At least ina commissioner na yi semi urban water scheme da na kawo ma garinmu. Na yi ɗaya ma a Batsari ƙarƙashin mai girma gwamna Ibrahim Shehu Shema. Na roƙi gwamna Shema dab da za mu tafi, ya yi hanyar Ɗan Musa zuwa 'Yan Tumaki. Ga shi wannan duk kusancin shi sakataren gwamnati shekara 8. Amma cikin garin Ɗan Musa wa'annan tituna har yanzu mu bamu da titi cikin garin Ɗan Musa. An ce an ba da, har yanzu ba mu gani ba. To me amfanin zuwa da yake dan shi ya je ya samu kuɗi ya tara, shi ne kawai amfanin a bashi muƙami? Ai mu wannan alhamdulillahi, mutane na nan na ta shigowa ADC, kuma za mu tabbatar muku su kansu 'yan APC ba murna suke ba, su sun san bala'i ne ya dawo musu. Wannan baƙin jini irin na Mustapha Inuwa har ina? Za ku gani kuma yau wace rana, yau ko 15 ne ko 16 ga wata, za ku gani. Allah ya kai mu lokacin zaɓen.